بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 11 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 10 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya a wannan shekara ta 2025. Cikin waɗannan littattafai da suke daurani a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, a wannan gilsa, yau za mu tashi cikin wannan littafi na hadisi na Bulugul Marami. Kamar yadda karatuttuka suke gabata, ana maimaita irin waɗannan littattafai saboda kullum ana samun baƙi, kuma ko da ma ba baƙin, ai ta maimaita su ɗin, ai shine abin da yake mafita a rayuwa. Ana jin yanayin Annabi Muhammadu da yanayin yanda Allah ya sanar da shi yanda zai koya mana ibada. Wani babi za ake ciki ne?
Babul adhani.
Muna cikin babin kiran sallah. Karatu ya ɗan gabata kaɗan a cikin babin. Na'am.
ولابن خزيمة.
Hadisin na Ibn Khuzaima ya tabbata ga hadisi na Ibn Khuzaima.
عن أنس رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال.
Ya ce:
من السنة إذا قال المؤذن في الفجر.
Yana daga cikin sunna wadda Annabi ya tabbatar, idan mai kiran sallah ya faɗa a cikin kiran sallar fajari, ma'ana asuba kenan.
حي على الفلاح.
Idan ya ce hayya alal fala, ku taho zuwa samun babban rabo.
قال.
Nan shi mai kiran sallah ya ce:
الصلاة خير من النوم.
Sallah ta fi alheri fiye da bacci, wadda mashahurinta sai alfijir ya keto ake yin as-salatu khairun minan naumi a kunzumin fatawar malaman duniya galiban har Madina. To wasu dai masu ra'ayi ne a wasu gurare tun ƙarfe 3 ma sai su yi salatu, in kuma lokacin sallah yayi sai su kira sallah zalla. To lallai mu dai musamman mu na a mazhabar Malikiya, abin da ibada ta gabata a kai kuma Allah iya yarda da ita, ko akwai saɓani, su malamai ko da sun samu saɓanin fahimta, to kuma sai ga abin da ake saɓanin wanda ake ta yi ɗin, ai an yi aiki da shi kuma an ga cin aikin kuma an samu nasara, Allah ya karɓi bayan Allah akan yardar Allah akan wannan. To me burgarka dole sai ka saba? In dai ba dan kana son a san ka bari, me na sai ka saba din? Ga hanyar dan ka bi kawai zaka je lafiya. To shikenan, sai ka bi kawai, shikenan, ba sai ka saba kuma ba. A salatu khairun min nawmi a ƙarshe take.
وعن أبي محذورة رضي الله عنه.
Daga Abi Mahzura, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه الأذان.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa yadda ake kiran sallah.
فذكر فيه الترجيع.
Sai ya nuna ana yin tarji'i, maimaitawa.
أخرجه مسلم.
Ne wato Allahu akbar, Allahu akbar, sai ayi wasu a ƙasa, Allahu akbar, Allahu akbar. An gane yayi, shine tarji'i din, shine tarji'in.
ولكن ذكر التكبير في أوله مرتين فقط.
Sai dai ya ambaci Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu ne a farkon kiran sallah a wannan hadisi kadai, a wannan hadisi kawai.
ورواه الخمسة.
Marawaita hadisai guda biyar suka rawaita, shine Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, da Ibn Majah, ana cewa Ibn Majah da ha'un, wasu suna cewa Ibn Majata, amma da Ibn Majah yake.
فذكروه
An gane? Na'am.
وذكروه مربعا.
Sun ambaci maimaitawar huɗu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga an maimaita su huɗu kenan.
وعن أنس رضي الله عنه.
Daga sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال.
Ya ce:
أمر بلال أن يشفع الأذان.
An umarci Bilalu ya bibin kiran sallah.
شفعا.
Biyu.
ويوتر الإقامة.
Amma iƙama ya yi ɗaiɗai, sai dai gurin ƙadi ƙamacin salatu, ƙadi ƙamacin salatu, nan ne ake yin biyu a iƙama. Alhamdulillah, Allah saka Maulana Shehu Ibrahim ya daɗa jaddada wannan sunna. Shi yasa galibi za a ga almajiransa, in dai ka same su sun san manufar Shehu, sun san mazhabinsa, fatawarsa, kadi kamati salatu, kadi kamati salatu sau biyu suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah sau biyu, sai kabadu. Wannan yana daga cikin alamomin almajiran Shehu Ibrahim, alamomin almajiran Shehu Ibrahim Yes. Tun ma abin bai fito fili, yanzu ma an ɗauka kowa yana yi ba. Ka same su sun za su sallah suna kabdu, suna riƙe hannunsu, su ɗora na dama akan na hagu a iƙamar su. In kana so ka gane waɗannan 'yan faila ne, sun san inda suka fito, sun san a inda suke, sun san inda suke harin zuwa. To a iƙamar su zaka ji kadi ƙamati salatu, kadi ƙamati salatu. Haka sallamar sallah biyu. Abin yana ba mu mamaki da takaici, mutanen da suke da awar ɗariƙa, kuma ɗariƙa ta Tijjaniya, Tijjaniya suna ƙarƙashin Shehu Ibrahim, yadda ya zo ya jaddada sunnar manzon Allah, mujaddidin sunna ne. A ce ka samu mutane suna yin kadi kamati salati ƙwaya ɗaya, wasu saboda jahilci, wasu saboda tsoro. To me za ka ji tsoro? Waɗannan abubuwa in ma ba kai ba, wasunka da kuka saba ma a fahimta da su, su daga baya suka tsiro ma abin kuma suka ga gaske ne, dan an riga su farawa, ma'ana jaddada wannan sunna ɗin. To kada kamati salatu dai sau biyu ake yi.
إلا الإقامة.
Sai dai iqama.
يعني إلا قد قامت الصلاة.
Sai gurin kadi kamatu ɗin, kadi kamatu ɗin shine illal iqama ɗin. Ai kadi kama ɗin, kadi kama shine iqamatu ɗin. Ai iqamatu, qad qamati salatu, ai shine iqama ɗin ko? To iqama ɗin so biyu ake yi.
متفق عليه.
Bukhari da Imam Muslim sun rawaci hadisin.
ولم يذكره مسلم.
Amma Imam Muslimu bai ambaci wannan hadisin, bai ambace shi ba. Na'am.
ولم يذكر مسلم الاستثناء.
Muslim bai ce illa qad qamati salatu ba, shi ɗaya ya ambata.
نعم. وللنسائي.
Hadisi ga Imamun Nasa'i.
أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Bilalu.
نعم. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه.
Daga Abi Juhaifa, Allah ya kare yadda gare shi.
قال.
Ya ce:
رأيت بلالا يؤذن.
Ni na ga Bilal yana kiran sallah.
وأتتبع فاه.
Ni kuma ina bibiyar bakinsa, ina kwaikwaya.
ها هنا وها هنا.
Nan ɓangare da nan ɓangare, saboda kiran sallah ana juyawa ne. Dan mutum yanzu gaba yake kalla yana kiran sallah, sai ya dinga juya kansa ɓangaren kudu, yana juya ɓangaren arewa. Waiwayawa ne ya juya baya dai baya yi wannan saboda ajiyar da mutane ne. To tunda an samu kuma sifika, sifikar da aka daura ta gabas da yamma, kudu da arewa, kaga juyawar shi ladan mafahumin amfaninta, ai sifika ta ɗauke masa shi. Ko da ba ga ya juya yaminan wasu malam ba, ba ya yi laifi ba ne. Da manufarsa a sanar da nan da nan. Dama shi musulunci dai ɗan sanarwa ne, ba a gajiya da sanarwa, ai ta maimaitawa. Na'am.
وإصبعاه في أذنيه.
Wato hamma na ga shi Bilal ɗin ya sanya ɗan yatsansa a cikin kunnuwansa, saboda ɗan adam idan yana so ya ji sautinsa yana kiliya, to in zai yi magana ya toshe kunnensa, zai ji sautinsa ya yi kiliya. Ka duba wannan masu aikin rediyo, ka lura da kyau wannan abin da suke kibawa, Kana sa shi a kunnenka za ka ji dirim, za ka ji sautin naka ya fito. Da shi sa a nan shi Bilal tintini yana sa ɗan yatsansa a kunnensa sai ya toshi, ya fi jin sautinsa ya kiliya. Eh, yana yin haka.
رواه أحمد.
Imam Ahmad ya rauci hadisi.
والترمذي.
Da Imam Tirmizi.
وصححه.
Kuma ya inganta shi Imam Tirmizi.
ولابن ماجه.
Hadisin ya zo a ruwaya ta Ibn Majah.
وجعل إصبعيه في أذنيه.
Ya sanya kunnu a hannu yan yatsunsa ma gaba ɗaya a kunnuwansa, guda biyun ya sa. Guda biyun ya sa da yin kiran sallah yi haka. Yanzu nan kaga da ne haka, to na ji sautin ya fi haɗuwa, ya fi haɗuwa. An gane?
ولأبي داود.
Hadisin Abu Dawuda.
لوى عنقه.
Ya juya wuyansa, lawa, ya juya, ya karkata wuyansa, ya kalli kudu da arewa, ma'ana ya kalli gabas da yamma, inda aya Madina ake magana. Eh, yawa, ya kalli yamma da gabas, tunda a lokacin damarsa ita ce yamma. An gane yayi, saboda alƙiblan Madina ai kudu za ta kallo, tunda arewa take da Maka. Mu ne nan in za mu muke kallon gabas, kudu ita za ta zama mana dama, arewa ta zama mana hagu. Amma mutumin da yake Maka, yamma ce damarsa, gabas hagunsa. Kuma na dai godiya ga Allah. Mun gode wa Allah gaskiya. Allah ya albarkanci mutanen da suke yamma da Makka ƙwarai da gaske, a ma'anoni da yawa, a ma'anoni da yawa, ma'anoni da yawa. Mutanen Magarib sun samu alhairai da yawa. Wato magana ce warida cewar mutumin da yake yamma da Makka, in zai yi sallah ko zai kiran sallah, ina ce damarsa, ina ce dama? In mutum ya kalli gabas yanzu, ina ce damarsa? Kudu kenan. Ina ce hagunsa? To dama haka Allah ya tsara su. Eh, haka Allah ya tsara su. Kaga wani tsari na Allah, yamin, shimal, shimal a arewa ma kenan dama. To mu kuma akan daidai din haka muke, a yanda Allah ya tsara yamin shimal din, haka Allah ya aje mu. Wannan akwai hikima. Wala Allah wani ba gane me nake nufi ba. To alhamdulillah, mu je.
Su wanda suke gaba da mu, su nasu ba haka yake ba.
Eh, wanda suke gabas da Ka'aba, su yanzu idan mutum yana gabas da Ka'aba, in ya kallo Ka'aba zai sallah ko zai kiran sallah, ina ce damarsa? Arewa.
Arewa, eh.
Ina ce hagunsa? To kuma a Larabci sunan abun yamin ko yaman da sham, yamin, shimal, dama da hagu. To mu sai muka dace, damar tamun dama ce, kuma hagun tamun hagunci. Babu shi sa na shi yawa haka yawa. Yanzu na fahimci kun gane. Damar tamun mu mutanen yamma da Maka, damar tamu damar ce, kuma hagun tamun hagunci. In ba mu din ba, ba haka abin yake ba. Eh, mun gode wa Allah. Eh. Na'am.
Na'am. Hayya ala salati yaminan wa shimalan.
Yana faɗar hayya alal salati, dama da hagu, damarsa da hagunsa, ba wai kudu da arewa za mu ɗauka ba yanzu, tunda a Madina kake yanzu.
ولم يستدر.
Eh, amma bai juya ba.
وأصل
Walam yastadir.
Na'am.
Amma bai juya ba. Istidara kenan, kaman da'ira, kaman daurani, kewayawa. Ma'ana mu a nan yanzu idan mai kiran sallah ya kalli kudu yana hayya alal sala, hayya alal fala, an gane yayi. Amma kaga ya juya juya, daman already ya kalli gabas, kuma a juyawarsa ya sanar da Kudu. A juyawarsa ya sanar da arewa, sai ya ce walam yastadir, amma bai juya ba, kamar bai juya ina, bai juya kalli yamma ba.
نعم.
Iya uku.
نعم. وأصله في الصحيحين.
Asalin hadisin yana cikin Sahih Buhari da Muslim.
وعن أبي محذورة رضي الله عنه.
Daga Abi Mahzura, Allah ya ƙara yarda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato can sharhin hadisin yake cewa lafazuhu an Abi Juhaifa qala a cikin Nabi sallallahu alaihi wasallama bi Makka huwa bil abdahi, yana abdahu a lokacin annabi ya je Makka, huwa fi qubbatin hamra, yana cikin wata kaman hema ko kubba ko wata bukka ja min adamin ta fata. Qala, sai yake cewa fa kharaja Bilalun, sai Bilalu ya fito wa manzan Allah bi wudu'ihi, da abun alwala. Fa min nadihin wa na'ilin, a ragowar ruwan alwalar annabi akwai wanda ya samu dan yayyafi saboda rububin alwalar annabi, akwai kuma wanda ya dan samu da yawa. Ila an qala wa azana Bilalun, qala waja'altu atatabba'u fahu hahuna wa hahuna, yaqulu yaminan wa shimalan, yana faɗa dama da hagu. An gane ai, hayya alal sala, hayya alal fala. Mu je karatu. Daga Abi Mahzura, Allah kare da gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi Abu Mahzura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
أعجبه صوته.
Sautin Abi Mahzura ya kayatar da annabi. Eh, ni karatun sai nake ji kamar mun yi shi ko dai a wasu littafan kwanan nan, amma dai ba wannan littafin ba ne ko? Yawa, ba a wannan ba ne. Wato wani karatu ne a nan a da'irar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu fahimta cewa jagora kullun ya lura da mabiya, ya lura da almajiransa, ya lura da jama'arsa, ya lura da mutanensa, wane me yafi cancanta, saboda a tsari. Wannan abun mun sha bayani a kai, sai dai kullum bayani wani sannan zai ji. Duk lokacin da aka ce ka ɗora mutum aikin da ba shi da ƙwarewa a kai, bai iya ba, to ka haɗa matsala, ba za a ci nasara ba. Shi wannan sautinsa ne ya ƙayatar da annabi.
فعلمه الأذان.
Sai ya ce to bari a koya ma kiran sallah, kai ka fi dacewa. Amma yanzu babu gaira babu dalili, son zuciya kawai, sai ka je ka tarar wani masallacin an sa ladanin da sautinsa kwata-kwata ba daɗi, sautinsa ba daɗi, kamar ihu yake. Muna riskar irin waɗannan masallatai wasu gurare. To wannan haƙƙinsa kawai ajiye shi, haƙƙinsa kawai ya zo ibi sallah, haƙƙinsa ya kunna turaren wuta, haƙƙinsa ya sharan hidimar masallacin yake so. A nemi wanda yake da sauti mai daɗi, mai murya, a koya masa makharijul huruf, saboda abu ne musulunci a tsare ki. Duk abin da ka sani na ɗan kasuwa, yanzu a ɗan kasuwa wani kwalin abin ne kawai zai jawo hankalinka, kwalin abin kawai, an gane yayi kyan kwalin kawai. Ba musulunci duk ya tsara mana wannan. Wallahi akwai masallatan da ba sai na faɗa ba, wasu ma ba a nan ko suke, wasu wani yanda ka san in zai kiran sallah, wallahi in baka san shi ba sai ka yi dariya ma, yanda ka san ihu yake. Allah ya kiyaye. Annabi bai nuna mana haka ba. Da sautin Abu Mahzura ya kayatar da annabi, sai annabi ce to ka fi dacewa da kiran sallah. An gane ko? Eh.
وعن جابر بن سمرة.
Ba wani abu, rawahu Ibnu Khuzaima ne ko?
نعم.
Ko babu anaka?
Akwai.
To Ibnu Khuzaima ya rawaita daga Jabiru dan Samura.
قال.
Ya ce
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيدين.
na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, sallar idi, karamar sallah da babbar sallah.
غير مرة ولا
Ba sau ɗaya ba wallahi, na bubbu annabi ka caɓa ko wallahi. Jabiru dan Samura.
بغير أذان.
Ba a kiran sallah a filin idi.
ولا إقامة.
Ko ba a iqama an zo, kuma ba a nafila. Allah ya saka da alheri. Sai ga mutum kamar mutumin kamar gaske, an sha sabuwar riga, an yi waye, an to da yara ana kabbara, sai a zo a shimfiɗa da duma, sai kuma ga mutum ya fara nafila, an ce kai kaga tsiyas, kaga irin tsiyas ya faɗo. Ba a nafila a filin idi, ba a kiran sallah, ba a iqama. Eh, kawai zama aiki. Da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Amma mutum ya zo kaman gaske sai ya ga ta da nafila, tana wula, tana wula, ya zo idi ya koma gida, ai mun je idi.
Kai kuma kana daga baya ko kana daga gefe? An gane ko? Mu je.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaita hadisin.
وله في المتفق عليه.
Da irin hadisin a cikin ruwayar Bukhari da Muslim.
عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره.
Daga Abdullahi dan Abbas da waninsa. Shine da waninsa. Allah ya kare yarda da Abdullahi da Abbasu.
نعم.
Kuma daga Abdullahi dan Abbasu kuma da waninsa.
وعن أبي قتادة رضي الله عنه.
Daga Abi Qatada wanda annabi ya gyara idan nan.
في الحديث الطويل.
Hadisin nan dogo.
في نومهم عن الصلاة.
Wata rana sun dawo daga tafiya, manzon Allah asuba ta kusa, yasa Bilal ya tsaran lokaci. Mun ga karanta wani hadisan a baya. Duk za ku yi ta jin mai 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 saboda an kakkaranci littattafan hadisai da yawa, an gaggamu da su da yawa.
نعم. ثم
Yasa Bilal ya tsaran alfajir.
ثم أذن بلال.
Sannan sai da aka makara, annabi ne ya fara farka. An makara, don an makara za a yi kiran sallah, yi sai a yi, za a rama sallah, yi sai a rama, duk dai a cikin fahimta hadisin. Sannan Bilalu kaga sun ma aka ce.
نعم. وصلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Nan ma fa sallah Rasulullahi ne kawai muka gani, da nabiyu din da Rasulullahi duka annabi Muhammad ake nufi. Amma aka ce ka zaɓa, ka zaɓi Rasulullahi, domin ka ce Rasulullahi ta yi istimalin har annabi. Amma in ka ce annabi ba ce istimalin rasulu ba, sai dai saboda da annabi Muhammadin ne shine din, domin kullu rasulun nabiyyin walal akas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallah.
كما كان يصنع كل يوم.
Kamar yadda yake kullum, bai ce ta wuce ba, ba ta haka yanzu ta wuce ba. Shine kana yakalauhum fi naumihim, da Bilal yake gadin lokaci a baccin da suka yi, shi Bilal ne yake yi. Fanama, shi ma sai ya bacci. Fanamu, kowa ya bacci, a takalati shamsu, asuba ce ya sai da rana ta fito. A ce rana ta fito ana yi har sai da rana ta fito. Wannan wani karatu ne, wasu na cewa an sallah ta wuce ba a ramawa, za a yi irin wannan kururuwa din. Saboda haka sai da rana ta bullo. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallama awwalan man istayqadha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda ya barka. Ruwayat qissatu naumihim, an rawaici kissar baccin nan nasu an salatu subi, a sallah asuba ne aidan kuma, an Imran bin Husayn, daga Imran dan Husayn, inda Ahmad wa Nasa'i wa Abi Dawud wa Tabarani. Wa rawa Abu Dawud an Abi Hurairah qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shina qafala min ghazwati Khaybara. Daga Khaybara ne karatun da muka yi jiya. Ai karatun da muka yi jiya yana da sura, suratul Hashiri. Do Shehu Ibrahim ya yi dogon jawabi. Wala Allah kafin mu shiga tafsirin azumi a cikin waɗannan 'yan kwanakin, wala Allah za mu duba a gurguje a cikin hashar ɗin, ko da da Hausa ne, mu ga irin yadda al'amarin ya kasance, saboda wasu izina izina da Allah ya ce fata biru ya ulul absar, ya ulul absar ɗin nan, in itibarin nan jiya na yi wannan itibari gwargwadon abin da na ƙara fahimta a ciki, yana da kyau mu sake maimaita ta. Ma'ana dai daga wannan yaƙin annabi ya dawo. Wa fi riwayatin ukhra an ibn Mas'ud, a wata riwaya ta daban daga Abdullah dan Mas'ud, fa qulna zaman al-Hudaybiya, mu mun ce muna ganin a lokacin Hudaybiya ne ake wannan makarar. To ala ayi halin da abin da ake nema, in sallah ta wuce sai ka rama. Shin idan za ka rama za a yi kiran sallah ko ba za a yi kiran sallah ba? Shine fikin da ake so ka gane, ko daga Khaibara ne ko a Hudaybiya ne, ko kuma abin ya auku a Khaibara din ya sake maimaituwa a Hudaybiya, duka abin da ake so hukuncin cikin hadisi ake nema. Na'am.
عن جابر وله عن جابر رضي الله عنه.
Shine kama kana yasunau kulla yaumin ko?
نعم.
Haka ne ko?
نعم.
Rawahu Muslimun. Kaman baka ja ba wannan.
نعم إيه.
Imam Muslim ya rawaci hadisin.
نعم.
Walahu, hadisin ya tabbata irin wannan.
عن جابر رضي الله عنه.
Daga sayyidina Jabiru, Allah ya kare yarda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى المزدلفة.
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Muzdalifa bayan an gama Arfa kenan. Ita filin Arfa a Masjidu Namira, sunan masallacin Masjidu Namira. Nan ana hada azahar ne da la'asar jam'an wa qasaran, kowace ne mata kiran sallah, jam'i yake a filin Arfa. Idan aka yi azahar da la'asar a haɗe, to shikenan, daga nan an gama Arfa, ina za a tafi? Sai a tafi Muzdalifa, a can za a kwana.
To ba za a yi magariba a hanya ba, ko da rana ta faɗi ba ku je ba, dole sai kun je can, sai a haɗa magariba da isha. To shine hadisin zai gaya maka. Muzdalifa ya je sayyidul wujudi.
فصلى بها المغرب.
Ya sallar magariba a can da Isha.
والإشاء. بأذان واحد.
Da kiran sallah ɗaya aka yi. Kiran sallah.
وإقامتين.
Kiran sallah ɗaya aka yi, sai aka yi magariba raka uku, aka yi sallama, sai aka yi isha raka biyu. Kiran sallah ɗaya amma ta da iƙama biyu.
وله عن ابن عمر رضي الله عنهما.
Hadisin daga Jabir dai, daga Abdullahi dan Umar kuma.
رضي الله عنهما.
Allah ya ƙara yarda gare su.
جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallar magariba da isha
بإقامة واحدة.
Da iƙama ɗaya, iƙama ɗaya aka yi. Kaga kenan raka biyar ya haɗe a fahimtar wannan. Amma mashahuri kowace iƙama ta ake, shine mashahuri, kuma haka ake a gobe, haka ake, kowace da iƙamata, a gane wannan.
وزاد أبو داود.
Abu Dawud ya ce kaga ya ƙara ya ce li kulli salatin iqamatin kenan, kaga an fi shi ƙarfi.
لكل صلاة. نعم. وفي رواية له.
A wata ruwaya tasa Abu Dawudan.
ولم ينادي في واحدة منهما.
Sai dai walam yunadi, walam yunadi.
نعم.
Saboda lamce harfu jazamin ne, eh.
نعم.
Harfu na fayin wa jazamin wa qalbi.
نعم.
Eh, walam yunadi.
نعم.
Ba ai kira ba.
في واحدة منهما.
A kowace daga ciki, me wacce ba ai kira ba, mai kiran sallah ba ai.
نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهم.
Daga Abdullahi dan Umaru Da sai da Aisha, Allah ya ƙara yarda gare su.
قال.
Sun ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da yake radiyallahu anhum yana nufin sayyidina Abdullahi dan Umaru, ma'ana da Abdullahi din da Umaru da sayyida Aisha ɗin. Shi ce hum, saboda ta shiga cikin su. Amma a wajen bayani qala ba qalu ba, saboda yanzu kuma ya koma lamirin na sayyida Aisha da sayyidina Umaru da sayyidina Abdullahi dan Umaru. Sun ce.
إن بلالا يؤذن بليل.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilal cikin dare yake kiran sallah.
فكلوا واشربوا.
In azumi za ku yi, kiran sallar sa bai hana ku ci ku sha ba, ku ci ku sha.
حتى ينادي ابن أم مكتوم.
Har Ibnu Umma Maktum, wannan makaho na zamanin manzo Allah.
نعم. وكان رجلا أعمى.
Shi waye Ibnu Umma Maktum? Wani mutum ne makaho. Wannan ba magana annabi bace. Shi idraji kenan, idraji ne wannan, wa kana rajulan a'ma.
نعم.
Ana baka labarin wa Ibnu Umma Maktumin ne, sai ake gaya ma shi. Daman Qur'ani ya ce an ja aula a'ma.
نعم. لا ينادي حتى يقال له أصبحت.
Baya yin kiran sallah har sai an ce da shi kai ka fa makara, ka makara, asuba ta yi fa.
أصبحت. متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaita.
وفي آخره إدراج.
Wa fi akhirihi Shine idrajin din wa kana rajulan a'ma ba ita ce maganar manzon Allah ba.
نعم.
Shine abin da yake nufi idraji din. Na fata an gane.
نعم.
Yace Ibnu Ummi Maktumin ismuhu, in an tambaye ka sunansa na yanka, ya sunansa? Amru bin Qais, sunansa Amru dan Qais. Isa halafahu nabiyyu, tun daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an ja wala amma, to in ya zo gurin annabi, manzo Allah yana cewa marhaban biman atabani rabbi fihi, saboda annabi ya jawo shi jikinsa ma ya ji ana yi da shi. Wato akwai ilimin psychology ana ko sanin ɗabi'ar ɗan adam. Duk mutumin da yake da wani abu da kamar na ƙasa ce, na ƙasa ce, kar ka kuskura ka nuna masa na ƙasa in kana jagora, ba zai ji daɗi ba. Ba wani abu ne yasa ake ganin kuturu yana da muguwar zuciya ba, a'a, wannan abu aka nuna masa kamar ba a mu'amala da shi, kama ana kyamatarsa, sai ji an tsane shi, to sai ya tsani kansa, ya damu da ka taba shi, sai ya kaman wannan larura ce. To da makanta da gurgunta da duk wani abu na naƙasu na jikin ɗan adam, ana cewa masu neman tallafi sunansu da yanzu ko masu buƙata ta musamman ko, kaga ba a ma ambatar wannan. Kuma wanda suka faɗa kan sun yi mura'ati ne Da halayyar ɗan adam, duk lokacin da kace wannan kuturin ya zo, wannan makahon ya zo, wannan gurgun ne, ai wannan zabiyan ne, to za su damu. To gaba ɗaya sai a dace masu buƙata ta musamman, kaga an susurta abun, an gane? To ba a irin kaɗai irin wannan ba, mu da muke mu'amala da mutane, wala Allah masu bibiyan mu suna bibiyan mu, komai kaskancin ƙauyen ƙayau in mun je, ka lura da jawabin mu da wannan hadisin da kulawar annabi muke kulawa, sai mu ce muna farin ciki da wannan gari mai albarka. Da wannan hatta malaman da suke shiga garuruwa, ƙauyuka, ka ce ya ku mutanen wannan ƙauye, to kaga ba za su ji daɗi ba, saboda kalmar akwai naƙasu a ciki. Mun je wata muhazara kwanan can da wani bawan Allah, kaga mai wa'azi ne, amma a ƙarshe bayan ya gama wa'azin sai ɓata rawarsa da tsalle, wannan ƙauye mun sha wahala kafin mu zo, kaza kaza. Mutumin karkara da kake kallonsa, wannan abin da kake ganin ƙasƙanci kamar wani abu ne, abin da muka lissafa simfin mutane, ko mutumin birnin ne, sai kuma Allah ya jarabe shi da talauci, kawai kana waya ina tare da wani talaka ne, to kaga zagi zagi ne. In muna tare da wani bawan Allah ne, suna da yawa. Wannan karatu ne a kulle a ciki, an gane ko? Karatu ne na iya mu'amala da mutane a ciki da yawa, wallahi ba dan lokaci ba. Shine abin da yake magana a nan, cewa shi Ibnu Ummu Maktum, idan baka san kowaye ba, sunansa Amru bin Qais. Na'am, tunda sunansa Amru dan Qais, me annabi yayi masa dan ya ji daɗi? Isa khalafahu annabi sallallahu alaihi wasallama alal Madinati 13 maratan. In annabi zai yi tafiya, annabi gazawa tuhu nawa ne yaƙoƙin annabi? Adadin yaƙoƙi annabi guda nawa ya je? Guda 27. To amma a tafiye tafiyen manzan Allah sai da ya kira wannan Ibn Ummu Maktum, ya ce kai, zan yi tafiya, garin duk yana hannunka. Ai kaga akwai girmamawa anan. Kaga ba a kalli wata tawayar safa da na ƙasa a garin, yanzu shi halifar annabi ne, duk abin da za a yi sai da ba girmama shi ba, zai ji ai wannan abin da ya samu na larura kwata kwata ma ba larura ba ce. Har ga wata malam, ko kai ka samu ka zama halifar annabi, ka zani fa alama na akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usmanu, akwai Sayyidina Aliyu, akwai sahabbai, amma wannan da sai ce kai kai ne halifa, ta riƙe min Madina, ya zama sarki sau 13. Sai da annabi ya masa haka sau 13. Shine karatun da muke so mu kawo. Duk lokacin da ka fahimci cewa mutum yana da wata larura, kar kai masa abin da zai gane larurarsa ce ta sa kake gudunsa. An gane? Yawa. Na'am. Shi idrajin da aka ce shine maganar shigar da zancen da ba na manzan Allah ba. Mun riga mun faɗi idrajin. To na gani anan za mu tsaya fa, dan lokaci ya riga ya nisa. Eh, lokaci ya riga ya cinye mana. In sati na gaba ya zo sai a ƙarasa. Fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Annabi ya koya mana komai, wallahi mala, annabi ya koya mana komai. Da yawa muna jin yan uwa, wani lokaci kaga mutum malami ne, amma sai ga malamai yan uwansa, saboda raini sai ka ji ya kira mutum wani mala Awali zamiya. Yanzu kamar kai ba mala Awali nake cewa ba. To wannan abu shi ma yana daga cikin takarimi da iya fahimtar waye manzo Allah ya koyi manzo. Yanzu da aka ce Awali, kaga babu girmamawa. To da yawa irin waɗannan abubuwa suna nan jingim. Mu'amala da mutane ita ke zaunar da mutane ga mutum ai tarbabinsa. Wa kullu bi haqqin hawahu haqqahu hazal maqami. Malam ɗin nan da in ka faɗa baka rage wa mutum, na'am, kai din ba raguwa kai ba. An gane yayi malam wane ko Ustaz wane ko Alhaji wane ko wanda na makamancin irin wannan. Idan baka san wannan ba, ga yan siyasa nan ta zamani, ba a ƙauyuka suke shiga ba su tashi neman ƙuri'a, ko da ba za su koma ba. Allah ya zaga wani yaro barinsa wanda yake baro ba ne, ya girma yanzu, yace a lokacin da wani ɗan siyasa ya kai ziyara can gabas da Kano nan, tunda mu nan a Tudun Wada muke ko, in ka bi hanyar Zango, eh, ka miƙe Kai wajen Rangaza ka miƙe, akwai wani asibiti tun zamanin Turawa, asibitin fata ne, ba shi ne sitarta ba, asibitin fata ne, ba wanda ya gagara ya je, kurji waye ana zuwa. To amma akwai cutar da aka yi maganinta da ta taso, amma an durƙushe ta yanzu. Galibi mai wannan cutar in ta kama shi, gaɓoɓinsa ne suke yankewa, ‘yan yatsu su daddatse su daddatse. Na san an gane sunan da nake nufi. To lokacin da ɗan siyasa ya je, ka san so suke ce kowa nasu ne. To wannan babba a garin kuma yana da wannan larura, ya ce to ai muku ya kamata ai muku damu. Ɗan siyasa aka za ka masa, ya ce wallahi ni dai yan ƙuri'a na je nema ne. Ya ce ina cin abincin da har su, amma dai baya jin da. To a lokacin tun da ƙuri'a yake nema, zai wulaƙanta su ne? To tun da ku haka ne ƙuri'a yake nema, to kai ka nemo wa musulunci ƙuri'a mana. Ka yi mu'amala a matsayinka na malami, ka yi mu'amala da kowa, babu wulaƙanta kowa. Wanda ma ake ganin bai isan ba, ka nuna masa ya isa. Haka Shehu Ibrahim ya yi saboda ɗabiƙinsa da sunnar manzon Allah. Kuma da yawa ma mun samu, ba ma shehun ba, wasu ma kawai mawaƙa ne a rayuwa suka yi shuhura, amma sun fi ƙarfin kowa, sun shahara, sun samu duniya. An yi hawa da su na sallah a nan Kano, sai raka sarki tun wancan lokacin ɗan Kabo. Shi mawaƙin na ɗan Kabo ne, kuma muluniya ne shi kansa mawaƙin, duk sun rasu. Wallahi ya je gurin wani, ta wani masoyinsa, almajiri masoyinsa ne, an tafi hawa a Ɗorayi, kawai sai ya tafi ɗakin wannan almajiri da tsummo kara da waye. Aka ce ga ɗan Kabo can ya bankare muka raguna da wane ne, ana neman kai. Ce ku je can ku ci, ni na samu abinci. Wannan kunun ɗakin almajirin shi ya mu'amala da shi. Kaga siyasa zama da mutane ci. Mawaƙi ne mashahuri, duk wanda suka san wannan tarihin sun san wani mawaƙi ne. Kuma an kace ɗan Kabo ma ai yana da mawaƙa mashahurai, amma dai mashahuri da an faɗa za ka iya gane kowaye. A ɗakin wannan almajirin ya je ya zauna. Yaron mawaƙi yake cewa mun yi mamakin alhaji yana zaune a ɗaki, ga fumfuna, ga kunkunniya, ga waye, ita amma shi a nan zai zauna. Yanzu wannan ka ce shi wannan almajirin da ake ma, ka ce wancan mutumin ya raina shi? To haka ake, duk lokacin da mutum ya samu wata maziya ta girma ko wata daraja, to ya ƙoƙari ya kula da na ƙasansa, kada ya nuna musu wani girman kai da izza, musamman ta inda mutum ya fito. Dama shi ma ɗin asalinsa akwai na ƙasu ɗin. Karka ce ka manta, duk wa ta gaya mana haka: alam yajidka yatiman wa wajadaka dallan wa wajadaka ailan. Kaga uku. Sai Allah ya ce to i maza maza fa amal yatima. Kaga an koma baya. To wallahu alam, sai yana da faɗi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir.